Mu tsananta addu'a ga waɗannan ‘yan uwa namu da suka zama kusan su kaɗai suka rage, kuma ba za a san muhimmancinsu ba, ba mu fata ya faru. Sai ran da aka ce burin Amerika ɗin a Gabas ta Tsakiya ya cika, ta kawar da wannan gwamnatin na Iran. Sannan za a gane me ake nufi. To yanzu Isra'ila ce za ta riƙa cewa ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba, don tafi ƙarfin kowa. Duka ba zai ɓuyan mana ba dai halin da al'ummar musulmi suka wayi gari da shi, wanda yake dama dai abu ne wanda an sani. To gaskiya ba a san fitina, ba a san fitina, kuma yaƙi ba abin so ba ne, sai dai idan ya faɗo. Shi yasa ko al'ummar musulmi da aka yi musu umarni da yaƙi, yanzu irin wannan zamanin za a riƙa cewa addinin musulunci ya ɗaukaka da takobi da sauransu, irin wannan zamanin zai nuna maka ma'anan abin da ake nufi. Ma'ana mutane ne aka danne su, aka azabtar da su, ake to kare kai ma, haƙƙin kare kai ma ba su da shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala da zai umarni da yaƙi sai ya fito ƙararra ga maka udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini wa anna Allah ala nasrihim laqadir.
ala nasrihim
An yi izini ga wanda ake yaƙansu cewan gaskiya ana zaluntansu, kuma Allah mai iko ne ya taimake su, ya ɗaukaka su. Ala tuqatiluna qauman nakathu am aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin, wa hum bada'ukum awwala marratin. Su suka fara yaƙan ku. To duk wanda aka fara yaƙa wajibinsa ne ya kare kanshi, ya zauna ya zama tunki, ya zama me ake cewa, ya zama sakarai a ƙarar da shi. To wannan ba koyarwar musulunci ba ne. Shi yasa a can akan bandits, kidnappers, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in sun tambaye ka kuɗin ka kar ka ba su. Ce in suka yaƙe ni ba, ce ka yaƙe su, komin ƙanƙancan abin da kake da shi kai ma ka yaƙe su da shi, amma kar ka ba su. In ka kashe su su tafi wuta, in suka shahadantar da kai ka tafi aljanna. Saboda haka yanzu wannan duk ƙarairayin, duk ƙarairayin, to za mu ce mashi zalla ƙarya gaba ɗaya ba, saboda ba mu cewa duk turawa, mu har Yahudawa, har Yahudawa abokan zaman lafiya ne a wajenmu, har Yahudawa inda sun tsaya ah to zaman lafiya duk dai ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga sahabbai, ga ƴaƴan sahabbai duk ga su a Madina, amma ya ɗauki ba Yahude ya zama shine mai masa hidima a cikin gida. Ai zaman lafiya ya kai ƙarshe. Saboda ba wanda ya ce a yaƙi mutum kawai saboda addininsa, don addininsa a yaƙe shi, babu. Ko ba Yahude ne, ya yi addininsa, lakum dinukum waliya din. Amma azzalumi wanda yake ƙoƙarin danne ka, ya kashe ka, yake neman daman da zai ƙarar da kai, to wannan wajibi ne ka tashi ka kare kanka a kansa. Wajibi ne. Kar ka zama sulutu, kawai ka tsaya a ƙarar da kai. To duk yawancin ƙasashen duniya sun zama wannan sulutan a fuskan zaluncin Amerika da magoya bayanta, musamman musamman Amerika da Isra'ila, musamman ƙasashen Larabawa. To cijewa cijewa da dagewa akan a'a mu fa ba mu yadda ba, abin nan fa da suke son su yi na takhsib ɗin uranium, wasu ƙasashe sun yi, su kansu ba iyaka, ba iyaka cikin abin da za su iya yi, amma sun hana su su yi su. Ba kuma wannan ba, ko da ba su yi takhsib ɗin uranium ba, sai sun yanke su, saboda su abin da ba su so, wanda in suka nuna yatsa su ma za su nuna yatsa, ko da ta cikin riga, ko da ta cikin riga za ka nuna, irin na ruwan bagaja mai zagi ta riga ɗin nan, To ko da ta riga za ka yi zagi, su ba su yarda da wannan ba. Sun fi son kawai inda za su ce ku kwanta yanda ta suka riƙa wa musulmi, inda za su ce ku kwanta ko su ba ɗaya makami su ce yi ta yanka ‘yan uwanka, ya ce sami ina wa a. Abin da suke so kenan. Saboda haka yan uwa, wannan waƙi'i ne, bayyananne ne. Mu ba mu ce Iran tana da ƙarfi irin ƙarfin Amerika ko ta fi ƙarfin Amerika kai ta wani shagala da labarai Iran ta yi kaza, Iran ta yi kaza, an mata kaza. Duk ba abin da ake nema daga wajen ka ba kenan mu'mini. Ba shakka zai faranta maka rai in ka ji waɗanda kake so sun yi nasara ko sun sami wani galaba. Amma ita ka'idan yaƙi dama Allah ya riga ya gaya mana: wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna. Dan wai a ce kuna wahala ba kokonto, kuna shan zafi, kuna akwai raɗaɗi, akwai zafi yaƙi, babu kokonto. Su ma yanda kuke ji haka suke ji, sai dai ku kuna da wani abu da kuke nema daga wajen Allah wanda su ba su neman shi. Saboda yan uwa, don Allah mu sa bayin Allah nan cikin addu'a, a cikin qunut ɗinmu, a cikin addu'o'inmu mu kaɗai, cikin halwanmu tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin ɗakunanmu, a cikin sujadanmu. Don Allah mu tsananta addu'a, ya fi bibiyan labari muhimmanci. Mu tsananta addu'a ga waɗannan ‘yan uwa namu da suka zama kusan su kaɗai suka rage, kuma ba za a san muhimmancinsu ba, ba mu fata ya faru sai ran da aka ce burin Amerika ɗin a Gabas ta Tsakiya ya cika, ta kawar da wannan gwamnatin na Iran. Sannan za a gane me ake nufi. To yanzu Isra'ila ce za ta riƙa cewa ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba, don tafi ƙarfin kowa. Dama Hezbollahi da Hamas su ne suka sa ta gefe hagu da dama suna ɗan kai farmaki, to an ƙarar da su. To ba abin da ya rage banda Iran a Gabas ta Tsakiya yanzu, wani hannu wanda zai ce bai yadda ba ga wani abu da Isra'ila take son aiwatarwa. To wannan ne abin da ba a so. To kuma da an sami wannan, to shikenan sai mashru'in Isra'ila mai girma minan Nil ila Furat sai ya taso, daga Nil zuwa Furat, dan dama sun ce kasan alkawari ne. To yanzu sai su fara tamaddu, su fara faɗaɗa sai yanda suke so, suna ɗiban ƙasa, ba wanda zai ce bai yadda ba. Dan yanzu in suka mamaye Lubnan, ba wanda zai iya hana su in ba Iran ba. Ba wanda ba za su yi haka dan shi ba sai Iran. Mun ga dai yanda sauran ƙasashen Larabawa ba ma wai su zama neutral ba, a'a, su suke taimako da intelligence, su suke taimako ma da kakkaɓo missiles ɗin da aka harba ma Isra'ila, amma ba su kakkaɓo ko tsinke na Isra'ila ita da ta harba wa Iran ba. Idan saboda an keta hazansu ne, to su kakkaɓo duka biyu mana. In saboda ‘yancin hazansu ne ana keta masu sama, ko ƙwara ɗaya ba su yi ba. Amma wannan su suke ƙoƙarin ma saukowa suna alfahari, Iran musulma za ta kai hari ga daular sahayina, Zionist state. An kakkaɓo suna alfahari. To lalacewanmu ya kai haka. Wannan abin da ya bayyana ne, wato taimakon da suke baiwa Amerika da Isra'ila kan ta ci gaba da murƙushe su, tana danne su, wanda ya bayyana ne, wanda ya ɓuya kuma sai Allah da wanda suka sani suka sani.